Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Mu Tattauna TV, labaran Hausa da ɗumi su.
Alfanun shan ruwa guda biyar ga lafiyar jiki. Shin menene ruwa? Ruwa wani abu ne tsururu mara launi da ke ɗauke da sinadaran hydrogen da oxygen.
Labaran Hausa.
Ruwa dai yana da mahimmanci ga rayuwar mutane. Shan ruwa mai yawa ko kuma zama ba tare da ƙishirwa ba ne da yake nuna cikakkiyar lafiyar mutum. Jikin ɗan adam zai iya kasancewa ba tare da abinci ba na tsawon makonni. Hakan ba zai yiwu ba idan babu ruwa. Hakan ya ƙara tabbata ne ganin cewa jikin ɗan adam na ɗauke da kashi 60 na ruwa. Da rashin ruwan kan shafi yanayin lafiyar jiki da kuma ta ƙwaƙwalwa. Amfanin shan ruwa wajen gina jiki. Amfanin shan ruwa domin gina jiki ga lafiyar mutane ya ta'allaka ne daga wajen da aka samo ruwan, kama daga koguna ko kuma na lemu, waɗanda galibi ake samu daga ma'adinai na ƙarƙashin ƙasa da sauransu.
Da ɗumi su.
Irin waɗannan nau'i na ruwa kan samar da sinadaran calcium kuma magnesium. Amfanin shan ruwa guda biyar ga lafiyar jiki. Na farko, zai inganta yanayi da kuma lafiyar ƙwaƙwalwa. Bincike ya nuna cewa kasancewa cikin ƙishirwa janyo rashin kyawun yanayi da kuma tunani ga kowa, kama daga yara har zuwa manya. Isasshen ruwa na inganta lafiyar ƙwaƙwalwa na jiki, da binciken ya kuma nuna cewa rashin shan ruwa kan shafi yanayin tunanin mutum. Ila yau, rashin shan ruwa janyo ƙaruwar barazanar kamuwa da ciwon kai da sauransu ga mutane. Biyu, zai taimaka wajen rage ƙiba. Ƙwaƙwalwar ɗan adam ba ta iya bambance tsakanin yunwa da ƙishirwa, da a yawan lokuta ake kasa bambance hakan. Duk lokacin da ka ji kana buƙatar shan wani abu kamar cakuleti, to ka fara da shan kofin ruwa. Shan ruwa na kuma taimakawa wajen kula da nauyin jiki. Bincike ya nuna cewa shan ruwa kafin cin abinci zai iya cika wa mutum ciki, da hakan ke taimakawa wajen rage ƙiba. Kuma lura da hakan ne a wani bincike da aka yi a shekarar 2015 da ake sauya cin abinci da shan ruwa, sakamakon ya nuna cewa hakan zai rage ƙiba da kuma ƙara inganta lafiyar jiki. Na uku, zai inganta motsa jiki. Bincike da aka gudanar kan amfanin shan ruwa da kuma rashin sha a kan 'yan wasa ya nuna cewa rashin shan ruwa kan shafi yanayin ƙwazo na 'yan wasa kuma da rayuwarsu.
Da ɗumi
Huɗu, zai taimaka wajen yin bayan gida. Ruwa na taimakawa wajen yadda abubuwa suke a cikin jiki. Da shan ruwa zai iya taimakawa domin kaucewa rashin yin bayan gida ga yara da matasa da kuma tsaffi. Akwai alfanu kuma na shan ingantaccen ruwa. Na biyar, zai taimaka wajen yin fitsari. Rashin shan ruwa zai iya ƙara barazanar kamuwa da ciwon ƙoda ga wasu mutane. Bincike ya kuma nuna cewa shan isasshen ruwa kan iya rage barazanar kamuwa da cututtukan mara da kuma zafi yayin fitsari ga mata.